Isra'ila ta ba wa kare ruwa, Allah ya mata gafara, ya yafe mata kuma igode mata. Ta fito tana yawo, yawanta na bariki, sai ƙishirwa ta same ta, tana neman ruwa, sai ta ga rijiya amma babu guga. Ga ruwa tana hangowa amma baya da za ta iya shiga ta ɗebo. Sai ta yanke shawara bari ta shiga rijiyar duk da hatsarin shiga rijiya domin tana buƙatar ruwa. Sai ta shiga rijiya, ta cire takalminta sau ciki, ta ɗebo ruwan da shi ta sha. Za ta tafi sai ga kare ya zo bakin rijiya ya tsaya, shi ma yana buƙatar ruwa. Sai ta ce, kash, wallahi irin ƙishirwar da ta koro ni har ta tilasta ni na shiga rijiya na ɗebo ruwa, shi ma karen nan yana buƙatar wanda zai taimake shi ya ɗebo masa ruwa. Sai ta ce bari in koma in ɗebo masa. Kun ji abin da ya sa Allah ya mata gafara. Ba karen Allah ya duba ba, ita ya duba, tana da tausayi a ranta. Ta koma rijiya karo na biyu ba don kanta ba, sai don ta tallafa wa kare. Da ta ɗebo ruwan ta bashi, fashakarallahu laha fagafara laha. Sai Allah ya ce na gode miki kuma na yi miki gafara. Arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai na sama da ku ya ji tausayin ku. Wanda bai da tausayi ba a tausayinsa.